DW ji ka ƙaru.
Ilimin fasahar zamani.
Masu mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani kashin na wasan kwaikwayonmu na Ji Ka Ƙaru, wanda kuma shine kashi na ƙarshe na wasan namu mai suna Masu Kaifin Basira, wanda wasa ne akan ilimin fasahar zamani da kuma yadda basirar kwamfuta take kawo sauyi a rayuwarmu. A cikin kashi na 1 zuwa na 9, mun ji yadda a lokacin da ginin dogon gida na Tunkuza ya rushe a sanadiyar girgizar ƙasa, har ma ɓaraguzan gini suka rufe budurwar Rabi'u, sai ya ƙirƙiro wata na'ura mai basirar kwamfuta wadda ta ceto ba wai Samira kaɗai ba, har ma da sauran mutane. Sai dai kuma wannan ya ci karo da haramcin da gwamnati ta yi na yin amfani da fasahar basirar kwamfuta bayan da aka samu matsalar satar bayanai. Mun ji yadda aka kama Rabi'u aka tsare shi, amma kuma sai ministan harkokin cikin gida ya shiga tsakani aka sake shi. Taka Rabi'u ya samu damar ceto budurwarsa. Shin ko za ta rayu ta ba da labari? Sai ku kasance tare da mu a cikin wannan kashi na ƙarshe na wasan namu mai taken Da Ita Za Mu Zauna Har Iya Rayuwa.
Ɗan taron mutanen ya haɗu a bakin babban asibitin Tunkuza. Kowa na son ya ga 'yan uwansa ko ma abokansa. Wasu mutanen da suka samu raunuka a wannan ibtila'i suna buƙatar kulawar ƙwararrun likitoci musamman a ƙasar waje. Kuma gwamnati ta yi alkawarin cewa za ta ɗauki nauyin aikin da za a yi musu. Samira dai na ɗaya daga cikinsu. Don haka Gaje da Zainab suke cikin mutanen da suka taru a bakin asibitin. Ga Rabi'u nan ya zo tare da mahaifiyar Samira. Yana tura Samira akan kujera. Su ma sauran marasa lafiyan nan ma'aikatan asibitin da 'yan uwansu suka turo su akan kujeru. Sai kuma aka dakatar da gadajen da kuma kujerun, wato na ɗaukar marasa lafiya a ƙofar shiga asibitin, domin su jira motar da za ta zo domin ɗaukar su.
Allah sarki Samira, ba baki sannu.
Wayyo Allah Samira, Allah ya baki lafiya.
Amin.
Maman Samira, kina lafiya?
Lafiya lau. Sannun ku dai ‘'ya'yana.
Yawwa.
Har yanzu Samira ba ta magana. Amma likita ya ce tana fahimta idan an mata magana.
Allah sarki.
Shiga uku.
Ya ce wai ƙashin bayanta ne ya samu matsala. Tana buƙatar aikin ƙwararren likita, wanda kuma dole wai sai an je ƙasar waje.
To saboda me?
Saboda babu wani daga cikin asibitocinmu da yake da kayan aiki masu basirar kwamfuta da ake buƙatar a yi mata aiki da su.
Ga masu ɗaukar marasa lafiyan sun zo.
Shi kenan.
Rabi'u, dole fa sai ka bi ta kun tafi tare. Kamata a ce kana tare da ita.
Ni ma zan so hakan. Amma likita ya ce marasa lafiya da ma'aikatan asibiti ne kawai za a bari su bi ta ƙasar waje.
To.
Allah ya sa ki je a sa ‘'yata.
Amin mama.
Mama tana ƙaunar ki.
Mama, Allah da za ta samu lafiya.
Lafiya Allah ya baki lafiya.
Allah ya yarda.
Amin.
Wani dogon ma'aikaci ya matsar da mutane baya domin samarwa marasa lafiya hanyar da za su kai ga iya hawa jirgi mai saukar ungulu. Mutane sai cijewa suke yi, amma dai wannan ma'aikacin ya samu ya matsar da su baya.
Na gode. Kowa ya zauna. Ina godiya. Ina godiya ƙwarai da gaske. A watanni 2 da suka gabata, wannan wuri da muka haɗu a yau, wuri ne da ya zamo na tsananin baƙin ciki da takaici. Cikin firgici muka ga abin da bamu taɓa zaton zai faru ba. Mutane da yawa sun mutu, wasu kuma sun samu nakasar da za su zauna da ita har iya rayuwarsu. Ga yawancinmu da muke zaune a wannan ƙasa duk tsawon rayuwarmu, ba mu taɓa tunanin girgizar ƙasa za ta faru a nan ba.
Ko alama.
Girgizar ƙasar da aka taɓa yi a baya a wannan ƙasa yau ta fi shekara 100. Don haka wannan ibtila'i ya zame mana na bazata, ba kuma tare da mun yi wani shiri ba. Sai dai kuma ƙoƙari da jajircewar wani matashi da kuma irin ƙirƙirar fasaha da ya yi. Ita ce ta fito daban a matsayin wani misali ne da 'yan ƙasar Tunkuza suke da juriya.
Ta hanyar amfani da fasahar basirar kwamfuta da kuma na'ura mai sarrafa kanta, wannan matashi ya ƙirƙiri wata na'ura wadda ta dinga shiga cikin ɓaraguzan wannan ginin dogon gida tana lalubo mutane. A sanadiyar wannan na'ura sai da aka gano mutane 12 da ransu, waɗanda tara daga cikinsu suna nan a raye har yau ɗin nan. Labarin wannan matashi ya sa ƙasar Tunkuza gaba ɗayanta, musamman ma gwamnati, ta sake sabon tunani. Kamar yadda muka sani, kafin haka ta faru, wannan gwamnati, musamman ma dai ma'aikata ta, tana ɗari-ɗarin amfani da wannan fasaha ta basirar kwamfuta. Asali ma dai, mun haramta duk wasu ayyukan da suka jibinci wannan fasaha. Amma kuma dole aka sa muka yi amai muka lashe, kuma muka yadda mun yi kuskure. Duk da har yanzu ba mu gama fahimtar wannan fasaha ba, amma mun yarda cewa wannan zamani ne na fasahar basirar kwamfuta, kuma ko muna so ko ba ma so da ita za mu ci gaba da rayuwa. A saboda wannan sauyin da aka samu, yanzu gwamnatin Tunkuza ta janye haramcin da ta yi wa duk wasu ayyukan da suka shafi fasahar basirar kwamfuta, saboda wannan fasaha tana ceto rayuka. A madadin shugaban ƙasa, ina mai yabawa da kuma karrama gwarzon wannan shekara, Rabi Sale.
Ina godiya har da yi min 'yar waƙa haka. A mai girma minista, ina godiya. Ni kuma ji nake yi kamar wannan abin da na yi, kamar son kai ne yasa na ƙirƙiro wannan na'urar da ake magana a kai. Domin watakila ba don budurwata tana cikin waɗannan ɓaraguzan ba, ƙila da ban ƙirƙiro ta ba. Gaskiya ne. To gaskiya duk da haka akwai darussa da suka kamata mu koya game da halin da muka shiga. Fasahar basirar kwamfuta fa ta zo kenan. Yawwa, kuma wajibi ne mu fara tunani a kanta a matsayin mataimakiya, ko ba haka ba? Sannan kuma wajibi ne mu shigar da ita cikin rayuwarmu. Ba wai mu yaƙe ta ko kuma mu dinga kallonta a matsayin abokiyar gaba ba. Yawwa, kuma da wannan nake roƙon mai girma minista da ire-irenmu da sauransu, duk wanda ya zo zai taimaka game da al'amari irin wannan a bashi dama. Ina kuma godiya mai girma minista. Na gode ƙwarai.
Yanzu dai an samu 'yan watanni da dawowar Samira daga aikin da aka yi mata a asibitin ƙasar waje. Yanzu ta samu sauƙi sosai. Abin da ya rage shine tana ɗingishi a ƙafarta ta hagu. Shi ma kuma yana tafiya. Yau da yake Zainab ta takura mata, gashi nan ta fito za ta ɗan zagaya gari a karo na farko.
Abin mamaki.
Menene abin mamaki?
Babu hasken fitilu a gidan namu. Ai na ɗauka Kabindi baya ɓata lokaci wajen kunna su.
Gaskiya ne, abin da ban mamaki. Wataƙila matsala ne da wutar lantarkin.
To amma ai Rabi'u ya tanadi wutar sola saboda irin haka.
Kin ga, mu manta da wannan magana. Yanzu kawo ki gani. Bari na taimaka miki na ɗaukan miki wannan. Na san har yanzu baki gama warwarewa ba.
Haba ke kuwa, tsab zan iya ɗaukar wannan jakar, ba sai kin maida ni wata yarinya ba.
To shi kenan, na ji sarauniyar 'yanci. Yanzu buɗe ƙofar na miƙa miki jakar.
To.
Albishir.
Me zan gani?
Kin yi mamaki ko?
Me yake faruwa ne? A'a, me ke faruwa don Allah?
Ba abin da ya faru. Kin san ba a yi miki tarba da ta kamata ba ne bayan kin dawo daga jinyar hatsarin da ya same ki. Wannan ita ce hanyar mu ta cewa maraba da Samira.
Bayan wannan marabar kuma ga tikiti nan guda biyu da ke da mama. Ku je ku sha iska a bakin teku. Muna ganin ya kamata a ce ku biyun kun bar Tunkuza da ƙaura don ku je ku sabunta zumuncinku.
Kai, Ku dai wallahi ba ku da dama. Ai abin ya yi yawa haka. Amma ni fa ba zan iya zuwa ba. Dole na koma bakin aiki.
Kin ga wannan ba damuwarki ba ce, na riga na yi magana da shugaban makaranta, kuma ta baki damar tafiya hutu. Har ma ta riga ta sa hannu akan takardar. Kin ga takardar ma an sake gani.
Wallahi ni ban ma san me zan ce muku ba Allah. Gaskiya kirkin ku yayi yawa. Ina matuƙar ƙaunar ku.
Abba Samira, ke ma ai kina da kirki.
Samira kenan. Ai mu muna ƙaunar ki, kin sani
Mu ma muna
Na gode.
kuma.
Sosai sosai. Aba, wani farin ciki ma hirar auren ki da ɗan uwana.
Sai a ɗora daga inda aka tsaya, ga Samira ne ta dawo.
Kin ga gaji?
Rabiu hankali ya kwanta.
Ba komai na ji. Sannu da zuwa.
To masu sauraron mu, aka ce laifin daɗi ƙarewa, da aka kuma muka kawo ƙarshen wannan wasan kwaikwayo namu mai suna Masu Kaifin Basira. James Muhando ya rubuta wannan wasar. Muna fata kun ji daɗin shirin. Idan har wani dalili ya sa ba ku saurari sauran shirye-shiryen ba daura da wannan, ko kuma akwai wasu da kuke son ku saurara, sai ku ziyarci adireshinmu na yanar gizo wato dw.com/ilimin fasahar zamani. Shafinmu na sada zumunta na Facebook na Hausa na maraba da shawarwari da ma ra'ayoyinku. Zainab Muhammad Abubakar da na kasance da ku tsawon wannan lokaci nake cewa ku kasance lafiya, sai mun sake saduwa a wani sabon shirin.